Ba shi ya ce amma ga abin da ya bari. Shi malam miji da ya duba, to sai kamar ba haka ba. To daga baya, cikin irin halin na kashifai waliyai, sai Allah gwada mai cewa lalle wannan shine sahibu wakati faidati. Sai ya kira Malam Sani ya ce malamin nan shine wanda ake jira. Ya rubuta takarda ya aika ba shi ya ba ya ba da gaskiya da shi. To amma sai kuma rasuwa ta zo mishi. Jiya mun sha jiwar makon shi ana bayan cewa ga abin da aka yi, gashi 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 har ya rasu. Amma takardar nan yana nuna mubaya shi. Malaman Kano sun ɗauke ta sun ce sun kai mashi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da ya karanta sai ya ce amruhu ajib, al'amarin shi ya da ban mamaki. Wato shi malam mijin yawa da sauran irin manyan malaman da ake da su a cikin garin Kano, kowane ya kai kusan a ce mataki kusan ƙarshe a harkar sufanci da taka, hadda ba dan arziki ba za su ba da gaskiya da Shehu radiyallahu. Amma mutum na Allah ne. Shehu malam mijin yawa ana ji da shi a duniyar ilimi da aiki da ilimi da taka. Da suka ba da gaskiya, Shehu ya sake dawowa, aka tara malamai, aka yi karatu da ƙoyi, suka tabbatar da cewa a zamanin nan ba malami Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To da ya koma, sai manyan malamanmu nan Kano suka naɗa niyya suka iske shi a Kaula. Daga nan kuma ya sake dawowa, mutane suka zo har daga Nijar, Chad, ina ne suka zo. To a taƙaice dai haka lamarin Shehu ya riga ya cika duniyar mu ta Najeriya. Har Shehu na cewa ta Kano ita ce asibatul faida, ita ce headquarter ta abin da yake kira gare zuwa ga cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, a riƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi, a riƙa kuma karatu da zikiri, sannan kuma a tabbatar da cewa Allah aka nufa ba wani abu ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, duk inda aka samu albarkar failar shi, to daga nan Kano sai Kano ta samu kamisho saboda Sarki Alhaji. Kuma daga baya shi sannan ta ce bai ciro a lokacin shi aka haɗa da shi, shi ma ya iya kana shi. Sannan da girma Sarki Ado Bayero shi ma tare yake da Shehu da dai sauransu har yanzu, har wannan abu da ke faruwa.
Nan yana kira ga cewa a yawaita zikiri, a yawaita zikiri, saboda zikirin la ilaha illallah, la ilaha shi ka wanke zuciya har ta zama. Dole dole wasu ba za su tsaya inda aka tsaye da su ba. Aka samu wasu sun samu su shiga cikin maganar Shehu cewa su 'yan faila ne ko 'yan Tijjaniya ne. Shi shugaba kuma a ce Sarki Alhaji na riƙa ma Shehu Ibrahim takalmi a wurin aikin hajji. Duk wanda ya san maganar sarautar Kano to ya san cewa abun nan ba na wasa ba. A ce Sarki Alhaji ya riƙa ma wani ɗan mace, wani malami takalma, abun nan sai dai daga Allah. To abin da Shehu ya yi kenan. To da aka samu wasu, kaga da ya zo Sarki Alhaji ya bi shi, ai bai ce a bai sarauta ba, bai kawo 'ya'yan shi ba, bai yi wani da'awa ba, gyara kawai yi jama'a ya ba su nan. Sannan malamanmu da suka bi shi, bai anshe malamai ba, bai kawo 'ya'yan shi ba. Haka masu kuɗi da suka bi shi, bai ce su ba shi kuɗin su ba. Da haka Shehu ko abin da yake so kawai abi Allah. To da aka samu wasu masu da'awar bi ne, za a ga hoton Shehu a wuyan mutum an mai kitso, sannan kuma ya sha taba, ya sha giya, ya sha daga, ya yi zina. To Shehu waɗannan duk ya ce Allah ba ruwa na da su, bai damu da cewa wai a ce yana tsanani ba. A'a, Shehu ya yi kowa bin lalama, dan kaga babu inda aka yi faɗa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Nan ma ƙasashen mu in an yi faɗa zai aiko ya ce ku yi haƙuri, la tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa yanzu dubtum fasabran innakum suburu. Kada in ji kun doki wani, kada in ji kun zage wani, ko an zage ku an bugi ku yi haƙuri. Allah Allah ya qaumi fala abadan tuqaz bikum fitnatun bisabri fantasiru. Ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku yadda a riƙa ku zama makamin ta da fitina a cikin ƙasar ku, ku yi haƙuri. To amma duk da haka Shehu waɗannan mutane bai bar su ba. Gana aka fara, wani malami ya zo yana ƙin sallah, yana shaye-shaye ne, yana kuma cewa wai shi ɗan haƙiƙa ne ko ɗan labbaiku. To Shehu ya ce to waɗannan abubuwa da kuke, duk wanda bai sallah da gangan to bai cikin addinin musulunci. Duk wanda zai zina da gangan shi ma manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Wanda zai zina sanda zai zina na an cire mashi imani, ba mumini ba ne. To da haka dai Shehu ya bi waɗannan mutane cewa ku ce ba ku sallah to ƙarya kuke yi. Ya faɗa a cikin diwanin cewa ba a taɓa samun addinin da ba a sallah a cikin shi ba. Sannan kuma ya ce masu lallai ana so ka zikirin la ilaha illallah, amma ba zai hana ka sallah ba. Idan ya hana ka sallah to ka ba abin da yake ya fi sallah muhimmanci dan ka fita musulunci. Haka nan kuma ya ce masu cewa diwani ya fi Alkur'ani, saboda Ƙur'ani akwai maganar kafirai, akwai maganar shedan, amma diwani yabon annabi ne kawai sallallahu alaihi. Da haka sai su haddace diwani ba su karatun Ƙur'ani. Shehu ya ce musu wannan ba kira na ba ne, ba aiki na ba ne. Shehu dai ya rubuta takarda wadda ya watsa, ya ce dole ne duk ɗan faila mai biya ta ya samu wannan takardar ya karanta ta, ya ma haddace, kuma ya tabbatar da ya ba wani kwafi. Cikinta ya ce ni dai kowa ya sani ina biye da sawun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai son a ce shi nawa ne to ya bi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye shari'a. Ya ce amma na'am.
To Dakta, kafin ka ɗora, Masu sauraron mu, kuna sauraron mu daga nan gidan rediyo Farmasi kuma inda yau muke tare ke kawo muku shiri na wato Makon Shehu tare da wato wakilcin jagorori na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, wanda tun aka fara shi a wannan gari namu na jihar Kano, wanda kuma tsare-tsare suna tafiya. Bari kuma ga Dr. Ali Tamasi Ma'az, jami'in hulɗa jama'a na wato Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, cewa bana gashi Allah ya kawo shirye-shirye sun yi nisa. Masu sauraro su ji wani tsare-tsare aka yi na bana da kuma Ake gabatarwa.
To, alhamdulillah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko muna godewa wannan gida na Rahama ƙarƙashin shugabancin ita Hajiya Binta Abdullahi Sarki da ta ba mu dama mu zo mu wayar da kan al'umma, kamar yadda yake aiki ne na wannan gidan rediyo, wayar da kan al'umma akan dukkanin abin da yake gudana kuma a lokacinsa. Alhamdulillahi, kamar kowace shekara, bana Kano ƙarƙashin sahalewar shugaban
Shura ta Tijjaniya ta nan Kano, wato Khalifa Musa Kuda, an nemi Majmu'a Ahbar Sheikh Ibrahim Inyass, wadda take ƙarƙashin shugabancin Honorable Sheikh Tijjani Sani Awal, wanda ke shine kwamishinan addini na jihar Kano, akan a ba da dama a gabatar da wannan maulidi a wannan jiha tamu mai albarka. A wannan jiha kusan ita ce jihar da tafi dukkanin jihohin Najeriya karɓar bakuncin wannan maulidi, kuma ba a karɓarsa kai tsaye ko da mutanen al'ummar jihar sun nema, sai an nemi sahalewar a hukumomi. Alhamdulillahi, mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kuma shine ba Khalifan Shehu Ibrahim na Najeriya, ya sahale, ya wuce gaba, an nemi sahalewa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kuma wannan maulidi a jihar nan. Alhamdulillah, duka an samu wannan sahalewa. To, na samu wannan sahalewa, aka shiga shirye-shirye gadan-gadan. Wato an naɗa kwamitoci da dama a ƙarƙashin babban kwamiti na shirya wannan maulidi, wanda yake ƙarƙashin mataimakin shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, a Khalifa Sayyidi Bashir Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari, wanda a ƙarƙashinsa akwai kwamitoci guda takwas da aka yi, wanda suka haɗa da na walwala, da na wato hulɗa da jama'a ko kuma media and publicity, da na security, da na wato shirya makon shehu, da dai kwamitoci da dama, wanda kowane kwamiti ya ɗauki ɓangaren sa da yake yin aiki. Kamar yadda muka sani, taro da zaka tara mutum miliyan 2.5 zuwa sama, lalle lalle yana buƙatar shiri mai faɗin gaske. To, tun kamar wata 6 baya da muka samu wannan sahalewa, ko kuma wannan jiha ta samu wannan sahalewa, aka yi waɗannan kwamitoci, kuma kwamitocin suke ta yin ayyukansu. Alhamdulillahi, zuwa yanzu, bayan da dama dai da sahalewa mai girma gwamna aka nemi cewa amma yi a nan jihar Kano, to kuma mun nemi
Kwamitinmu na walwala ya nemi masaukan wato baƙi da dama, wanda suka hada da hotel-hotel da zawuyoyi da cibiyoyi da makarantunmu na ɗariƙar Tijjaniya, da ma waɗansu gurare waɗanda aka bamu wanda za mu sauƙi baƙi waɗanda za su zo daga ciki da wajen ƙasar nan. Kamar yadda muka sani, a duk shekara idan za a yi wannan maulidi, mukan samu baƙi da yawa daga ƙasashe kamar shida. Akwai waɗanda suke zuwa daga Senegal a ƙarƙashin wato jagoranci shi babban halifan Shehu Ibrahim, a Shehu Mahi, Shehu Ibrahim Inyass. Then akwai daga Mauritania, akwai daga Gambia, akwai daga Masar, akwai daga Ghana, akwai daga Kamaru, akwai daga Chadi, akwai daga Niger. Waɗannan su ne waɗanda regularly suke zuwa, banda kuma waɗanda suke zuwa daga waɗansu ƙasashe waɗanda suke a tsilla-tsilla ne. To, in sun zo dai duka an shirya karɓar su, an kuma shirya yadda za a fuskanci harkar lafiya. Alhamdulillahi, akwai likitoci na Tijjaniya. Dama ita Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana da wani department wanda yake na harkar lafiya ne. Ko a yanzu asibitinmu yana nan a Ƙofar Mata, masallacin Shehu Tijjani. Suna kula da dukkan waɗanda suke zuwa wannan mako na Shehu da ake yi, kuma za a faɗaɗa harkar gabaki ɗayanta insha Allah in Allah ya kai mu ranar Asabar. To, shirye-shirye dai sun yi nisa, wanda daga cikinsu shine makon Shehu da ake yi. Shi makon Shehun nan ana shirya shi ne sati ɗaya kamun babban maulidi. Da a babban maulidi kawai ake rana ɗaya ake yin maulidin Shehu Ibrahim. Wannan Kano Ita ce ta fara ganin cewa ai maulidin ya fi ƙarfin a ce rana ɗaya za a yi shi, a kuma faɗi duk abin da ake so a faɗa. Kamar yadda dokta ya shimfiɗa, a cikin shimfiɗan nan al'umma ta tabbatar cewa Shehu Ibrahim wata shaksiya ce wadda ya kamata a yi dirasarta a fannoni da dama da na ilimi. Mun ji ya taɓa ɓangaren zamantakewa, ya taɓa ɓangaren ilimi, ya taɓa ɓangaren kira zuwa ga Allah, ya taɓa ɓangaren siyasar duniya. To waɗannan abubuwan su ne ake ɗiba sai a kakkasa su, a yi musu maudu'ai, a yi musu topics topics. Rana kaza za a gabatar da kaza wanda yake da alaƙa da Shehu Ibrahim, rana kaza za a gabatar da kaza wanda yake da alaƙa da Shehu Ibrahim. To shine ake yin su, ana yin sa a nan a masallacin Juma'a na Shehu Ahmadu Tijjani da yake Ƙofar Mata. An fara tun daga ranar Asabar, an gabatar da makaloli guda uku, an yi Lahadi, an yi Litinin, yau an yi Talata na safe da na rana, kuma za a yi na yamma ƙarfe 4. Sannan haka za a ci gaba da yi Laraba, Alhamis. Ranar Juma'a kuma rana ce wadda take ta karɓar baƙi masu yawan gaske. Tun yanzu mun fara karɓar baƙi daga nesa, alhamdulillahi. Yanzu ga dokta wanda yake daga Gusau, muna da Professor Yagawal wanda yake daga Sokoto, muna da Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda jiya shi ya gabatar da takarda, muna da Sharif Umar wanda yake daga Maiduguri, shekaran jiya shi ya gabatar mana da takarda. To an fara karɓar baƙi tun kamar sati ɗaya da ya gabata, amma dai babban karɓar baƙi Kano za ta fara cika daga ranar Alhamis da yamma. Daga ranar Juma'a kuwa to Kano ta cika ta tumbatsa a kusan dukkanin masaukai da hanyoyi da guraren fakin da cibiyoyin lafiya, za ka ga mutane wato sun cika, alhamdulillahi. To saboda haka a wannan kwamiti yake sanar da al'ummar jihar Kano cewa waɗannan baƙi baƙinmu ne. Kamar yanzu yadda dokta ya bayani, Shehu Ibrahim ba shehin ɗariƙa ba ne kawai, shi Shehul Islam ne. Za ku ga ana ta rubuta Shehul Islam, Shehul Islam, Shehul Islam ɗin nan ba 'yan ɗariƙa ne suka sa masa Shehul Islam ba, jigajigan malaman musulunci na duniya ne, domin a Jami'atul Azhar aka sa masa wannan suna, aka ba shi wannan title na Shehul Islam. Kuma a matsayinsa na wanda ya taɓa zama sakataren ƙungiyar ƙasashen musulmai na duniya, Rabiɗatul Alamin Islami, wadda take da cibiya a Saudiya. Malaman duniya ne suke haɗuwa. Wannan malaman duniya su suka haɗu, a cikinsu akwai sufaye, akwai waɗanda suke ba sufaye ba, amma gaba ɗayansu suka haɗu suka ga ya cancanta su sa shi ya zama da sakatarensu, kuma ya zama sakatarensu. To wannan zai nuna maka cewa Shehu Ibrahim baƙo ne na musulmai gabaki ɗaya. Saboda haka muna kira ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya da waɗanda ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, mu karɓi baƙin nan a matsayin baƙinmu. Kamar yadda dokta ya bayani, matafiyar Shehul Islam gabaki ɗayanta matafiya ce ta zaman lafiya, kuma kira yake zuwa ga zaman lafiya. Saboda haka duk inda aka ga almajiransa to a cikin zaman lafiya yake. Shehu Ibrahim almajiransa ba su taɓa yin yaƙi ba, ba su taɓa tada fitina ba. Alhamdulillahi, mun samu wannan shaida daga jami'an tsaro, mun samu wannan shaida daga abokanan zama. Ba za ka taɓa je an ce almajirin Shehu Ibrahim ya tayar da rigima ba, ko kuma ya kalli wani wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya ce ba musulmi ba ne, ko kuma ya ce ba zai bi wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallah ba. A'a, musulunci ya haɗa mu gabaki ɗaya. Idan kuma mun koma gidajenmu to kowa ya yi fahimtarsa. Wannan ita ce matafiya ta Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano daga ranar Alhamis a taya mu karɓar baƙi. Waɗannan baƙi namu ne, za mu zo mu taru mu yi irin wannan karatu da muka yi, mu gaya wa mutane wane ne Shehu Ibrahim, ya yi kira zuwa ga Allah, mu gaya wa mutane cewa yaya hakikanin kiran Shehu Ibrahim yake. Domin ba za ka kalli mutumin da yake da almajirai a yanzu dai a wannan karni da wanda ya wuce, ba mu san malami da yake da tarin almajirai a duniya kuma Shehu Ibrahim shi kadai, wanda yake da mabiya shi kadai. Ya ishe ka wannan maulidi a duk inda ake yin sa a ƙasar nan zaka ga ba a tara ƙasa da mutum miliyan 2. Wanda aka yi a Abuja a kiyasi an tara 2,700,000 da wani abu mutane. To mutumin da yake da wannan mabiyan kai tsaye, ka tara su ka yi masa hukunci da kila mutum 30 a miliyan da 30,000 wanda suka ware suka ce mu mabiyansa ne amma ba za mu yi sallah ba, mu mabiyansa ne amma za mu keta shari'a, la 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 la. Wannan kasan ba matafiyarsa ba ce, wasu fitinannu ne. Shi suna cewa wasani ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Allah ya kiyaye shi, Ko maƙiyinsa ba zai taɓa cewa yau ga wata rana da ya taɓa shaida Shehu Ibrahim ya saki layi ba, ko ya yi wani abu wanda ya saba wa shari'a ba. Saboda haka idan ka zo ka ce kai almajirinsa ne, ko kai mabiyinsa ne, ko kai masoyinsa ne, kuma aka same kana saba shari'a, a to kai ba almajirinsa ba ne. Sai a duba a kalla shi me ya ce, kuma ya ya rayu, ya rubuce rubucen suke. Kai idan kana so ka san Shehu Ibrahim, haƙiƙanin Shehu Ibrahim, ka kalli Shehu Malam Tijjani na 'yan mota, wanda shi ne ya fara fassarar Alƙur'ani a irin tsari da ake yi na tafsirin azumi. Ka kalli Shehu Abubakar Atiku Sanka, ka kalli irin sulukinsa da rukonsa da shari'a. Ka kalli Shehu Mai Hula, wanda a rayuwarsa idan kana neman wani faƙihi a wannan nahiya tamu ta Afirka, to idan aka ce maka ga Shehu Mai Hula, dole ka cire abu. Ka kalli almajiransa, ka kalli irin koyarwarsa. Ka kalli Shehu Hassan Kafinga. Waɗannan su ne almajiran Shehu Ibrahim, da su za ka dinga kalla ka kiyar ka kwatanta Shehu Ibrahim, ba da wanda ya fita can ya hauka dan ya yi tsalle ya ce Inyas, ya je yayi wani abu na rashin hankali, kuma ka ce wannan shi almajirin Shehu Ibrahim. Wannan ba almajirin Shehu Ibrahim ne. Kuma Shehu Ibrahim tun da ransa ya yi bara'a, in fact har rubutu ya yi akan wannan, kuma rubutun yana nan, duk wanda yake so ya duba cikin Jawahirul Rasail yana nan ya karanta ya gani. Saboda haka muna kira ga al'umma su karɓi waɗannan baƙi, namu ne ga baki ɗaya.
Wannan waje da za a yi wannan babban taro waje ne da yake kusan akwai cunkoso a wajen, musamman wannan hawa, ababen hawa da kusan kowa zai ce ya taho da abin hawansa ya shiga wani wajen. Ya aka yi tsari wajen abin da shafi masu zuwa da ababen hawa, an ware wani wajen da kowa zai ajiye abin hawansa ko zai taho ne wajen kai tsaye?
To alhamdulillah, shekaran jiya kwamitin tsaro wanda yake ƙarƙashin Sheikh Muhammad Nur Muhammad Arzai da sakatarensa Shehu Tasi'u sun zo ɗaya daga cikin gidajen rediyon sun yi bayani, amma bari sake yi. Wato akwai gurare da farko dai daga ranar Juma'a ana yi wa 'yan kasuwar da suke waɗannan gefen, wato a filin wasa na Sani Abacha da yake Ƙofar Mata, cewa da Allah a ɗan yi haƙuri, za a ci samun baki kuma za a ɗan samu cunkoso. Saboda haka officially mun rubuta ko mun nema cewa za a yi parking ɗin motoci a filin Idi.
Filin Idi.
Filin Idi. Kuma akwai jami'an tsaro, kuma yadda na faɗa, akwai 'yan sanda, akwai jami'an kare haɗura, akwai road, wannan Karota, akwai Hisba, akwai samarin Tijjaniya, akwai Fityanul Islam, akwai dukkanin ƙungiyoyi za su ba da tsaro da kuma za su ringa nuna wa mutane wuraren da za su yi fakin. Haɗa kai da muke nema da Allah, idan ta kai ga Juma'a da yamma an fara kulle gurare, mutane su yi haƙuri da mu. A ba bikin namu daga ranar Juma'a ne, Asabar in Allah ya da duk da wayewar Lahadi, kai Asabar ma zuwa ƙarfe 9 na dare za ka ga duka gari ya fara saki, saboda baƙi sun kama hanya suna ta furfuta daga wato cikin gari.
Wato duk wanda ya taho da abin hawa nan wajen zai taho, in dai ba babban baƙo ne zai taho cikin wajen wanda ba kenan wajen taro, ko kowa a nan zai ajiye abin hawansa?
Gaskiya manya-manyan baƙi su ne za a kai su a aje su gurin da za a yi taro, a dawo da motocinsu a yi fakin a nan gurin. Yauwa, saboda kamar yadda muka faɗa, muna sa ran manya-manyan baƙi za su.
Wajen da ake cunkoson jama'a akwai abin da shafi harkar lafiya, musamman waje da yake tunda za a yi gashi kuma lokaci ya yi irin na zafi. Wani tanadi aka yi game da irin an samu irin masu wani turmutsu ya shige masa abu ko wani abu makamancin irin wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda ne bayani tun da farko, tun yanzu jami'anmu na lafiya suna nan sun yi temporary clinic, yana nan cikin masallacin Shehu Ahmadu Tijjani tun daga ranar Asabar da aka fara. Kuma likitocin nan za su ci gaba da zama a nan gurin, sannan za su yi tanti-tanti, akwai kuma motoci ambulance waɗanda za su ringa ba da taimakon gaggawa. Abin da ya gagara a nan gurin za a ɗauke shi a tafi da shi zuwa ko dai asibitin Murtala ko asibitin Kuroda ko asibitin Malam Aminu Kano, da yake duk muna gewa da asibitoci a kusa da mu. Saboda haka ana sanar da jama'a cewa duk lokacin da aka samu case na emergency irin wannan, to kai tsaye a yi magana da jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun san inda cibiyoyin lafiyar mu suke, kuma a nan wato jami'an lafiya su za su ba da taimakon gaggawa.
gudunmawar da ya kamata. To a kusan wani abu da yake wannan kewaye, duk lokacin da ake taro nan akan samu wasu ɓata gari su amfani da irin wannan tarukan su ringa mutane abin da ba shi ba ne a nan. Wane jan hankali za a irin wannan domin a bambance wanda ya zo taro don da kuma wanda ke wani abu ba wanda bai kamata ba?
Musamman ma in gaci a cunkoson jama'a.
To, kamar yadda na yi bayani, kasan shi abubuwa na tsaro, waɗansu abubuwan sukan faɗu a midiya, waɗansu kuma ba sa faɗuwa a midiya. Mun ɗauki tsawon lokaci muna aiki da jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro sun yi shiri mai kyau akan ƙoƙarin daƙile duk wani ta barazana da za ta taso. Kamun nan ma muna kira ga al'umma cewa baƙi baƙin mu ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ya girmama bakonsa. Saboda haka da ɗan daba da ɓarawon waya muna gaya masa cewa ya ji tsoron Allah, ya kuma yi koyi, ya yi biyayya da kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa cewa ya girmama bakonsa. Waɗannan baƙi baƙinmu ne, kuma ba za mu zura ido, gwamnatin jihar Kano ba za ta zura ido waɗansu tsiraru su zo su wato tarwatsa zaman lafiyan baƙi da za su shigo mata ba. Ina son tabbatarwa da jama'a cewa an yi tanaji sosai a ɓangaren tsaro, kuma muna sa ran in Allah ya yarda waɗannan ma waɗanda suke da irin wannan munanan halaye, saboda albarkacin zikiri da salati da za a yi, dan ana ta zikiri, kuma daga ranar Alhamis ɗin nan zikiri zai karu, Juma'a Kano za ta ci gaba da la ilaha illallah, kuma la ilaha illallah wato nutsuwa take kawowa. Jami'an tsaro sun sha gaya mana cewa wato suna mamakin taro irin namu, ka tara mutum miliyan 1 ba a cire ko aska ba, ba a yi faɗa ba. Wannan sai taron Shehu Ibrahim. Ba inda ake taro irin wannan a wanye lafiya an ba taron Shehu Ibrahim ba. Saboda haka muna kiran duk wanda yake da tunanin tayar da hankali da Allah ya mayar da wukarsa, ya ba da haɗin kai a yi taron nan lafiya a tashi lafiya.
Bari kuma dan ta Atiku.
Na'am.
Wani abu daga cikin rayuwar Shehu shine abin da ya shafi ziyarce-ziyarce da yi, kuma abin da ya shafi manyan shugabannin ƙasa wanda ma an ga wasu ziyarar jashen ba ma musulmi ba ne, ya kama ziyara a yi wannan. Menene hikimar da ya sa yake wannan ziyarce-ziyarce wasu a cikin gida, wasu kuma a ƙasashe na waje?
Hikimar da ke ciki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku yi ƙoƙari ku taimake ni ida saƙon Allah ko da ka kai aya ɗaya ga wanda bai sani ba ko kuma ya manta ko ya rafkana. Shehu radiyallahu anhu ai ya daɗe a ƙasarsu yana kira zuwa ga Allah a garinsu da ƙasarsu, daga nan abin ya bunƙasa maƙota har zuwa yana kai garuruwa garuruwa. Abin da kawai ke shine ya je ko mutane da musulmi ba ne zai je ya kira zuwa ga Allah kuma su musulunta, wasu masu arziki cikinsu, wasu kuma ya zama sun samu zaman lafiya da musulmi tunda sun zama maƙota ne, abokan juna, kuma an gwada masa cewa ba tashi hankali ake nema ba. Wato duk da inda ya je har ƙasar Turai har ƙasar ko'ina, to abin da ke kai shi ne kira zuwa ga a kaɗaita Allah subhanahu wataala, a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi koyi da shi a cikin dukkan al'amura. In ya iske kiristoci ya masu bayanin cewa to addini Annabi Isa ai ya ce maku ya ti min ba'di yasmuhu Ahmad, Annabi Ahmadu zai zo bayana, ya kamata ku bi shi wajibi. To bayan wannan bayani, in kuma arna ne ya gwada mana cewa ba daidai ba ne ga hankali Allah da ya halicce ka, ya raya ka, ya arzita ka, a ce ka ƙi bauta mai kana bauta ma gunki. Shine hawa cikin wata wasiƙa yake cewa cikin littafin shi na Ifriqiya da Ifriqi, ya ce a to ko dai ka bauta ma Allah mahaliccinka, ko kuma ka bauta ma wani wanda Allah ya halitta yi, shine gunki. Gunki kai zaka abu ko wani zai yi. To ko dai ka bauta ma Allah mahaliccinka, ko ka bauta ma wanda mahaliccin Allah ya yi. Da haka zai kira su ya wayar da kansu su ce su dawo ga musulunci. Haka nan kuma inda SK mai musulmi ba a kula da karatu, zai buɗe musu makarantu, zai jagorancin su cewa a tabbatar da ana karatu, ana neman ilimi da kuma ilimin duniya ga baki ɗaya, saboda duniya na ya tamu ce mu musulmi da kafirai, da haka muna da haƙƙi a ciki, bai kamata mu bar duniya ba har a ban mu baya. Sannan kuma in ya iske cewa ana rikici haka tsakanin mako 'yan ɗariƙa ko da ba zai ƙoƙari ya haɗa kansu ya musu wa'azi a gyara a daidaita al'amura. Ko da kuma tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa kamar Najeriya da Ghana an taɓa samun rashin fahimta, Shehu ne ya shirya su. Kamar a Morocco da ba Algeria ba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala shi ya zo ya gyara tsakaninsu. Ka ga wurare da yawa Shehu duk inda ya ce sarakunan ƙasa su ne masauki ne, su ne jama'a ce, su ne komi. To wannan ma zai ba shi ƙarin cewa yana samun karɓuwa ga wanda yake ba masu mulki ba. Ka zo ba kwa zo mai mulki ya karɓe shi, ya saukar da shi, ya mutunta shi, kai talaka dole ka bi. Da haka dai abin da Shehu ke yi shine ya da shari'a da kira al'umma zuwa ga abi Allah, abi abin da manzo Allah zo da shi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a zauna lafiya, a yi sada zumunci, a so juna, a haɗa kai. Na'am.
To bari mu kuma ga masu sauraron na bisa sai ƙoƙarin shigowa. A masu sauraron mu, za ku iya shigowa domin taɓa alli da mu a cikin wannan shiri. Ga wani ya shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Masha Allah.
Amin. Amin.
Gabatar da waɗannan abubuwa da duka jan hankalin da suka yi na bayanai akan wayanda suka kamata su gyara, saboda idan ma mutum bai ji ba, gashi nan dai sun faɗa, guri ne na taron addu'a da sanin Allah da sanar da bayan Allah su gane waye Allah, da addu'o'i da za a yi bai na manya-manyan mutane masu martaba da daraja da girma da waɗanda daga sun nemi a gurin Allah kawai yake. To mutane su dawo hankalin su su zauna lafiya, kar wanda ya ƙoƙarin tada wata fitina, saboda idan ka jawo ma akan ka za ta ƙare. Mutane suna nan masu faɗa wa Allah ya ramushe musu da sun yi addu'a Allah amsawa yake kuma yake. Saboda haka Allah ya sa a yi taron nan lafiya, a gama lafiya, a tashi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya.
Amin.
Kaga wanda sun ji makon Shehu kuma sun ji makon Shehu nan, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tafiya.
Amin. Ta magana mai muhimmanci. Allah akbar.
Tijjani da Shehu da Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara duka zukatanmu da hasken soyayyar ɗaya. Allah ya tashe mu tare da su alfarma
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah. Akwai layi na 070779529 sai 39. Assalamu alaikum. Assalam. Wa alaikum assalam. Yawwa, da muke tare? Ta barka ki dai.
Zai ne Ibrahim zan kwanta kuma malama.
To, masha Allah, malama.
To, masha Allah, ina yi manyan baƙi barka da zuwa da wannan taron da mai matuƙar muhimmanci. Kuma duk muna roƙon Allah ya da rana, kuma Allah ya ƙara tsaro shekaru masu yawa akan wannan. To, tambaya gare su. Wannan taron ya tattara har da mata ne, duk kowa da kowa ke taron, ko ya samu zazzaɓin ne?
To.
Allah ƙara soyayya annabi, Allah ƙara lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Malam Thomas, wai ta ce iya maza ne wanda mata ko ya abin yake?
Ai shi Shehul Islam na maza da mata ne.
Allahu akbar.
Saboda haka taro ne na maza da mata. Mata akwai ɓangare guda da aka ware musu. Wannan yanzu wanda muke yi a makon Shehu a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani, a nan ƙasa za ki ga maza ne, a sama kuma mun ware wa mata gurinsu. Sannan akwai rana mata mata ta musamman wadda za su yi a babban ɗakin taro na SAS, mata ne zalla suna nan. Akwai su Dr. Khadija suna nan da yawa dai wanda za su jagoranci al'amarin. Saboda haka Maulana Shehu Islam koyarwarsa ta hada da maza da mata.
Yana cewa ayyatu halbanatu zahimna ila lailul ula amma bil abdani fala. Ya ku ‘ya'yana mata, na dukkan musulmi mata, ku yi gomozo da maza wurin neman ɗaukaka a cikin musulunci, amma kar ku yi wasa da jiki da maza da ba naku ba. Amma wurin neman ɗaukaka, duk abin da Allah zai ba mace, in ba alqubaniyatul uzma ba, ya iya ba mace. Da haka nan ku hito a yi gomozo da ku wurin neman tsarki da kuma neman kusanci da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ina tare da Mustapha ɗan Hajiya gidan kwari, ƙaramar hukumar Kurkure.
To, Malam Mustapha Bunkure, na'am.
Gaskiya ne wannan taro da za a yi, Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya kuma a tashi lafiya.
Amin.
Allah ya dafa.
Na'am.
Amin.
Allah ya dafa, Allah ya taimaka da kuma fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To, masha Allah.
Shi fatan alheri.
Eh, to ya kyauta.
Na'am, 08174857777 da kuma 0707795 sai 29 sai kuma wato 39. Akan kalla gashi mun ɗauko bayanai, ga lokaci yana hararen mu. Bari kuma gashi da Atiku a cikin daƙiƙoƙi 30 da ne za a karkare.
Na'am. To abin da nake cewa, wato shi addini zuciya ta karɓa, gabbai su aikata, shine addini. Dan kana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, baka riƙe shari'ar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kayan aikin banza. Dan haka Kuma sannan su mutane in za su yi hukunci, su yi hukunci da abin da suka gani ga halifofin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda dokta ya bayani, ga cikin Kano ga gidan Shehu Atiku, ga gidan Shehu Tijjani, gidan Shehu Sani Kafan, ga gidan Shehu Mai Hula, dukkan su almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Ka lura me suka yi kuma me suke yi a yanzu. Amma kuma mu yan Tijjani Hussein, duk wanda ke wasa musamman da sallah da keta shari'a, Shehu ya ce Allah ka shaida ba ni ba su, kuma ku shaida ba nawa ba ne. Da haka nan mutane su gyara abinsu, su zama musulmi na kirki bisa ga tafarki na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ribar su. Allah ya taimake mu.
To Dr. Matamasi, masha Allah. Da me za a karkare mana?
To alhamdulillahi, muna ƙara jan hankalin al'umma da cewa baƙin da za su shigo mana baƙinmu ne, kuma mu al'umma jihar Kano an san mu da karamci, an san mu da girma, an san mu da girmama baƙi. Mu yi ƙoƙari mu yi mu'amala mai kyau da waɗannan baƙi. Kwana 2 za su yi, duk wanda ya girmama baƙi Allah madaukakin sarki zai girmama shi. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi wannan taro lafiya a kuma tashi lafiya. Muna kuma gode wa dukkan waɗanda suka ba mu goyon baya, musamman waɗannan kafafen yaɗa labarai da suka ba mu dama mu wayar da kan mutane, ba iya ma kan wato maulidin ba kawai, a iya ma hakikanin mecece Tijjaniya, mecece faiza, wane ne Shehu Ibrahim. Ba ka ji Shehu Ibrahim a gurin makiyinsa ba, ba ka ji faiza a gurin makiyinta ba, ba ka ji Tijjaniya a gurin makiyinta ba. Ka kalle mu, mu ne Tijjanawa, mu ne almajiran Shehu Ibrahim. Idan ka ga lalacewa da keta shari'a a cikin mu, to shi ne magana. Amma ba ka kalli can wani wanda yake tsalle tsallensa ba shi da shehi, in ka kama shi ka ce masa ita Tijjaniya karɓar ta ake yi, in ka kama shi ka ce masa a ina ya karɓi Tijjaniya, ba zai gaya maka ba. Wane ne shehinsa, ba zai gaya maka ba. To saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna fata kuma za su zama tare da mu a cikin karɓar waɗannan baƙi namu a wannan taro lafiya a gama lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi.
To ma sauran mu ana za mu ja labarin shirin namu na Barka da Rana daga nan gidan Rediyo Rahama farin cikin al'umma. Mun gaji mu tare da Dr. Atiku Shak Balarabe Gusau da kuma Dr. Ali Tamasi Mu'az, jami'in hulɗar jama'a na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya na jihar Kano, wanda muka tattauna akan wannan mako da ake gabatarwa na Sheikh Ibrahim Inyass, da abin da ya kunsa da kuma abubuwan da za a yi. Muna godiya, Allah ya da ku gida lafiya.
Amin, amin. Mun gode
Anas Idris ya sanar da ku. Nura Abokan Musa ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Sannu da aiki.
Wani Nura, ƙwarewa, akran ko.
An nuna An nuna ƙwarewa. Da aiki wallahi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan ne ban